Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa man nasiya lum'atan, wanda ya manta da lum'a. Menene lum'a ko lam'a? Guri ne mutum yake mantawa da shi bai wanke ba. Wannan kaga yana daga hikimar faƙihai da suka ce cuɗawa farilla ce a cikin wanka ko alwala. Saboda ai kaga idan aka cuɗa ne zai zama ba za a bar wannan filin ba. Amma muddin ruwa aka zuba, to za ta iya yiwuwa a bar wani fili ba a wanke ba. To koma yaya aka yi, idan mutum yana yin wanka ya zama ya manta da wani guri bai wanke ba, to wannan shi ake cewa lam'a. Shi yasa su faƙihai a yayin bayanin wanka suke cewa duk wani guri da yake da kogo ko yake da zurfi ko yake da tattare-tattare, to a bi shi a wanke, a bi shi a cuɗa. Kamar misalin mutanen da suke da goshinsu akwai tarin nama, kamar mutanen da suke a ƙeyarsu za a ga akwai wani guru-gurun nama, kamar mutanen da suke suna da taiɓa, za ga cewa taiɓar tana sauka har a ciki. Kamar mutanen da suke a wajen hannunsu za a ga hannun, ƙashin hannun daban, wani nama ya taro. To wannan duka saboda su ake cewa abi a cuɗa. To hatta su ma idan ba su wanke wannan gurin ba, to me suka bari? Sun bar lam'a. Ko kuma a'a, ba ma a nan ba ne, a'a, a hannu ne ko a ƙafa ko a fuska ko kuma a waya, a wuya aka bar lam'a. Lam'a shine wani guri da mutum yake bari bai wanke ba a cikin wankansa. To saboda haka su malamai suke cewa idan aka zo wanka, mutum ya sa kuyangarsa ta cuɗa shi, ko kuma ya sa hablun igiya, ko kuma ya sa mindilin hankici, wato ya rinka goggoga bayansa da shi, saboda me? Gudun kada a bar lam'a. Yawwa. To duk da haka in dai mutum ya zamanto ya manta da lam'a, au udwan, ko kuma wata gaba min a azai guslihi, daga gaban wankansa, za ta iya yiwuwa, tunda ɗan adam guri ne na mantuwa. Yawwa, saboda haka a tsari na musulunci, wato ban sani ba, Allah bai san da ita ba. Ai ban san haka ake yi ba, to Allah bai san da wannan ba. Me Allah ya san da shi? Allah ai na manta, eh, na san ka ce in yi amma na manta. Ko kuma Allah na san ka ce in yi amma na yi kuskure, na yi ba daidai ba. Sai Allah ce to shi kenan mun yafe, a yi daidai. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah kada ka riƙe mu da laifi idan muka yi mantuwa ko muka yi kuskure. Saboda haka babu abin da ya wajaba gare mu mu musulmi ille mu tattake mu tashi sosai mu koyi wato addini, mu koyi yadda za mu bauta wa Allah, domin a wajen Allah jahilci ba hujja ba ce. Yawwa. To
بادر إلى غسله.
To shikenan, da ya manta da wannan gaba ta ko duk yadda aka yi, badara sai ya sauri ila ghaslihi, zuwa wanke shi. Ka manta baka wanke gurin ba, ko ka ga gurin, ko an nuna maka gurin, duk za ta yiwu. Ko ka manta amma ka tuna, to me za a yi? Badara sai ya sauri ila ghaslihi, zuwa wanke shi, hina tazakkurihi ko hina tazakkarahu, yayin da ya tuna. To a lokacin yana tunawa zai wanke shi. Yawwa, kada a samu jinkiri. Yawwa.
ولو بعد شهر.
Ko da bayan wata ne, ma'ana mutum ya yi alwala ya tuna ya ce a'a kai, ai kuwa na yi wani wanka na manta ban wanke kafata ba misali, ko kuma ni na yi wanka amma na ga lam'a kuma ina zuci in wanke amma kuma sai na manta. To kaga wannan Shine yake cewa walau ba da shaharin, ko da an kai wata ɗaya. Wannan ita ce magana farko. Wa a'ada ma salla qablahu, abin da yayi sallah kafin wannan wankan, wa a'ada sai sake shi, ma'ana sai ya mayar da wannan sallar. Kaga kenan a nan malam yana son ya nuna mana muhimmancin lam'a, wato haɗarin lam'a a cikin wanka. Idan aka batta to akwai matsala. In aka yi sallah, sallar ba ta yi ba. Yawwa, to wannan shine.
Wa in akharahu ba'da.
Wa in akharahu, idan akhara ya jinkirta hu wanke wannan lam'ar, sai ya jinkirta ya kama abubuwansa. Ba da an zakarahu, bayan ya tuna sai kuma ya shiga wani shauni ya kama wasu abubuwa daban.
Batala ghaslu.
To shikenan, batsala ghusluhu, wankan nasa ya ɓaci, ko batsala ghusluhu, wankewar, damar wankewar ta kuce. Wankan ya ɓaci ko damar wankewar ta kuce. To idan ko dama ta kuce, ai kaga shikenan, ba yadda za a yi abu. To wannan duka malam yana nuna mana muhimmancin kada idan mutum yana wanka ya yi sakaci bai cuɗa wani guri ba. Yawwa.
Fa in kana fi a'dha'il wudu'i.
To malam ya gama magana akan idan wannan guri a cikin gabbai na wanka ne. To yau sai zamanto a cikin gabban alwala ne. Kaga kenan ashe ita lam'a wata aba ce wacce ya kamata a kula da kyau, kada a bari ta samu a gaba. Saboda idan a wanka ne ga yadda take jawo mutum matsala. To idan alwala ne, to za mu jiya take jawo mutum matsala.
Wa sadafa ghaslu.
Wa in kana, idan wannan lum'a ko lam'a da aka bari ba a wanke ba, fi a'dha'il wudu, a cikin gaban alwala ne, ɗaya daga cikin ko fuska ko hannu ko kafa ko sai ta zama ta dace da ghaslal wudu'i, wankewar alwala, a jaza'ahu, ya isan masa. Yawwa, ya isan masa. Ya yi ya bar lam'ar, to sai ya tuna, to sai zo wajen alwala sai ya wanke. Maganar ta fito. Kaga ai shi wancan na wanka ba abin da ake yi ne kullum ba. Maganar ta fito. Yawwa, to amma ita alwala shikenan, gurin alwala ne ka bari, sai ka zo kai alwala sai ka wanke gurin, to shikenan magana ta wuce. To shine.
Mawani'ul janabati.
To faslun, wannan fasali kenan fi mawani'il janabati, abubuwan da idan mutum janaba ta same shi to baya halatta a musulunci ya aikata su. Yawwa, saboda ita janaba kamar wani nau'i ne na ƙazanta. To kuma ita ƙazanta ba za a shiga waje mai tsafta da ita ba. Kaga shi yasa mutumin da zai yi sallah ake so ya yi alwala, ake so ya sa sutura mai tsafta, ake son ya yi sallah akan guri mai tsafta. To ita kuma janaba ƙazanta ce. To kaga ƙazanta da tsafta za su haɗu wajen da ake buƙata a je da tsafta, idan ana da ƙazanta ai kaga ba a iya zuwa ba. To saboda haka ya ce to na farko dai, aha.
La yahillu lil junubi.
Dukhulul masjidi, shiga masallaci baya halitta lil junubi, ga mai janaba. Saboda a nan masallatai so ake su zama gurare masu girma, masu daraja, masu mutunci. Yawwa, ai kaga ba a ce kasuwa in kana da janaba ba za ka shiga ba. Ba za a ce kotu idan kana da janaba ba za ka shiga ba. Eh, yawwa, ko kuma makaranta, ba a ce in kana da janaba ba za ka shiga makaranta ba. Saboda me? Saboda masallaci ana shiga ne domin a gana da Allah.
Shi kuma Allah ba a ganawa da shi da ƙazanta. Yawwa, to wannan shi ne.
Wala qira'atul Qur'an.
To saboda haka wannan la yahillu lil junub dukhulul masjidi magana ce ta darata, magana ce ta darata masallaci da kuma nuna cewa ya kamata mutumin da ba ya da tsarki kada ya kusanci masallaci. Wannan yana nuna wani abu, yana nuna musulmi su rinka girmama masallatai, su rinka darata masallatai, kada a ɗauki masallatai kamar kowanne irin gurare. Kuma in ba musulmin ba, ba wanda zai darata masallaci. To saboda haka baya halitta mai janaba ya shiga masallaci. Ba a ce mai janaba ba zai yi sallah ba, amma mai janaba ba zai shiga masallaci ba. Yawwa, zai yi taimama ya yi sallah, to amma shiga masallaci ba a yadda ba. Yawwa, to shine.
Wala qira'atul Qur'ani.
Haka nan baya halitta ya karanta Alkur'ani, amma a nan ana nufin ya ɗauki Alkur'anin ya rinka karantawa ta kan Alkur'anin, wannan shine baya halitta. Mala ya ce me? Illal me?
Illal ayati.
A'a. Yawwa, Malam Musa, ko sai mun sama ma gilas ne?
Anan ma dai kisra ce anan.
Ayo, kisra ki za mu bi. Yawwa, ai illa, ai ina, ai illa. Kaga su malaman nahu abin da suke cewa, idan nafayi ne rufu'a za a yi, idan isbati ne wasali sama za a yi. Ai ka gani, amma me ya jawo wasali ƙasa? Ai ba zai yiwu ba. Illal ayatu, sai dai aya. Ma'ana ya halatta ka iya ɗaukar Ayatul Kursiyu sai ka karanta, ko kula a'udhu rabbil falaq, kula a'udhu rabbin nas, ka karanta saboda neman tsari. Wani hauhi ko kuma abin da ya yi kama da wannan, kamar istidlali. Mai wa'azi ne aka zo ane masa tambaya akan abu, sai ce eh, ga yadda za a yi abun, ga yadda za a yi abun, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce kaza, sai ya jawo ayar. To wannan saboda neman tsari ko istidlali, yawa, ko kuma gyara wa mai kuskure. Kana da janaba sai ka ji wani yana karatu sai ya bata, sai ka ce a'a, sai ka ja masa ayar ka gyara masa. To wannan duka ya halitta. Hakanan misali idan za a tofa wa mutum wani, ma'ana za ka yi wani addu'a, shikenan babu laifi. Wannan duk ya shiga cikin litta'awuzi, saboda neman tsari a iya yi. To ma'ana dai abin da ake nufi, janaba ta zama wani kandagarki, wani abu wanda yake hana mutum ya samu cikakken yanci da walwala ta karanta Alkur'ani yadda yake so. Saboda me? Saboda kaga ai so ake musulmi ya ɗauko Alkur'ani ya aje, ya ta karantawa, ya ta karantawa, ya ta karantawa. To in yana da janaba wannan ba zai samu, baya halitta. Kaga kenan a nan ɓangare na biyu ana nuna mana cewa musulmi su rinka girmama Alkur'ani. Yawwa, ita ma shari'a ga yadda ta girmama Alkur'ani. Mai janaba ba zai ɗauki Alkur'ani ya karanta ba. Kai ba wai ya karanta ba, ko da ya ɗauka nan ya aje nan, baya halatta. Yawwa, kuma ko ƙanƙanin yaro ne in aka ba shi Alkur'ani aka ci kai wani aje man Ƙur'anin nan nan, to wal ismu ala munawilihi, wanda ya bashi Alkur'ani shike da zunubi. Kankanan yaro ma ba zai ɗauka ba. Saboda mai? Saboda abin da shari'a take magana, tana magana ne akan girmama nusha, kwafi na Alkur'ani. Yawwa, to amma magana karatun, misali mutum aramma ne, makaranci ne, ya haddace Alkur'ani, to ga lokacin karatunsa ya kai, ga kuma yana da janaba, aka ce ai sai a yi ta tilawa, sai ta tilawa da janaba, babu komai. Yawwa, ko kuma alaramma ce ta haddace Alkur'ani, ga haila Ga kuma lokacin karatunta ya kai subu'inta, sai ta karatun alƙur'aninta da ka, amma a ɗauki ƙur'anin wannan shine baya halitta. Yawwa.
Wala yajuzu liman la yaqdiru ala massil ma'il baridi.
Wala ya juzu, baya halatta, ma'ana yana daga ciki abu na uku kenan wanda yake nuna mana matsalolin da janaba take tare da shi a wajen mutum. Yawwa, to a nan ya kamata in mana tuni da cewa shiga masallaci ba wai mai janaba kaɗai ne baya halitta yi ba. Mai haila ba ta halitta ta shiga masallaci, mai jinin biki baya halitta ta shiga masallaci, kafiri ko kafira baya halitta su shiga masallaci. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harami, masjidal Yau fala yaqrabu, innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal haram ba'da amihim hadha.
Harama.
Yau to wannan ayar ita ta nuna cewa mai kafiri najasa ne. Kaga janaba, kaga najasa ta fi janaba, kafirci ya fi janaba ƙazanta. To aka ce kafirai wato su najasa ne, ba ƙazamai ba ne, najasa ce. To saboda haka kada ba za su sake kusantar masallaci ba, masallacin Makka. To amma ai duk masallaci a tare yake da masallacin Makka. Duk masallaci masallaci ne yana bin na Makka, shi da na Makka duk masallatai ne. Mai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa annal masajida lillahi, masallatai gaba ɗayansu na Allah ne. To saboda haka kaga tunda masallatai gaba ɗayansu na Allah ne, kaga ba wani masallacin da za a ce mai janaba ya taso masa sangan sangan ya shiga, ko kuma kafiri. Kuma mu lura a nan, ba wai ƙwaryen masallacin kawai ba, hatta haraba baya halatta kafiri ya shiga, ko mai janaba, ko mai haila, ko mai jinin biki. Kai baya halitta masallaci a bashi ya zama hanya ce ta wucewar mutane. An wulaƙanta abin da Allah ya darata idan aka yi haka. Maza Allah sallama masallacinsa an yi ƙofofi, ƙofa nan, ƙofa nan, ƙofa nan, saboda mutane kowa yana son shatowe gajeriyar hanya. In ya taso masallaci kawai ya shigo saitin gidansa. To manzo Allah bai ce komai ba, tunda ya zamanto misalin kamar dai dan a zo masallacin ne. To sai kuma aka tsirfo da wani abu, idan mutum ya fito daga kudu yana son ya je arewa, maimakon daga gidansa ya zagaya ya kewaye masallaci, to sai ya bi ta masallacin sai ya arewa. Wanda yake kuma daga kudu yana son ya je arewa, shi ma haka zai yi. Wanda yake daga yamma yana son ya gabas, haka zai yi. Wanda yake daga yamma yana son ya yamma, shi ma haka zai. Aka rinka sintiri a shiga a fita masallaci. Manzan Allah ya zama to kamar hanya. Manzan Allah ya ce to kai, duk kofofin nan aje a toshe su, ta sai dai Abubakar kawai za a rage, duk a toshe su. Kaga ashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baya son a mai da masallaci hanya. Baya halitta a mai da masallaci hanya, alhali ga hanyar da za a bi, sai dai kawai nisa, gudun nisa zai sa a biyo ta cikin masallaci. To wannan haramun ne, baya halitta. Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya so makarantar da mu wannan abu. Yawwa, to saboda haka mai haila ba ta shiga masallaci. Akwai abin da malamai suke cewa mai haila baya halitta ta shiga masallaci. Sai tuna Aisha wata rana manzo Allah yana itikafi, to sai ya miƙa mata kansa a cikin ɗakinta ta rinka taje masa kai. Kaga da ya halatta mai haila ta shigo masallaci, ai da sai ta shigo masallacin ta taje masa kai ta koma. To baya halitta. To kuma nan kaga wani karatu ne cewa mace mai haila Ba kamar yadda Yahudawa suke ɗauka ba, idan mace tana haila ba a komai da ita, abinci in ta dafa ba za a ci ba, ba wanda zai magana da ita, an mai da ita wata saniyar ware. To musulunci ya ce ba haka ake ba, ai ba ita ta sa wa kanta hailar ba. Saboda haka za a yi magana da ita, za a yi komai, ta dafa abinci a ci abinci da ita, duk harka a yi da ita, kusanta ta ne kawai ba za a yi ba. Yawwa, to saboda haka kaga take tajewa manzon Allah kansa, tana ɗakinta, yana cikin masallaci yana itikafi. To wannan kaga wani ilimi ne da shari'a take nuna mana. Na'am, to sai wane?
Na kan wala yajuzu liman la yaqdiru ala masil ma'il baridi.
To a wannan shine na gaba. Wala ya juzu, ya ce mala ya ce baya halatta liman la ya qadiru ala al-ma'il baridi, ga wanda baya iya taɓa ruwan sanyi, an ya atiya zaujatahu, ya zai kiwo matarsa, hatta yu'idda al'alata, har sai ya tanadi rasho ko hita wacce zai dafa ruwan zafin. Illa an yahtalima, sai dai idan mafarki yayi, fala shay'a alaihi, ba komai a kansa. To wannan magana malamai sun yi bayanai a kanta, saboda abin da ya sa idan ba a yi bayani a kan wannan maganar ba, Malam Musa ba na hankalinka nan, idan ba a yi bayani a kan wannan maganar ba, to me ake so a fahimta? Idan mutum misalin yana da sha'awar ya kusanci matarsa, babu ruwan zafi ko ba yadda za a yi ya samu ruwan zafi, to ya za a yi? Babu yadda za a yi. Saboda haka kaga tamfar wato shari'a za ta hana abin da yake halak. Maganar ta fito? Malamai suka ce to bisa ga wannan ya yi ƙoƙari ya tanadi ruwan zafi. Saboda me? Saboda ba a so musulmi ya zauna yana da janaba a jikinsa. To wannan shine. Amma idan ya zamanto babu yadda za a yi, ba za a ce kuma ya aikata haramun ba. Eh? Idan ya kusanci matar tasa ba tare da ya tanadi ruwan zafin ba. Abinda su malamai suka ce, a to ai Allah ya ce, fatayammamu sa'idan tayyiban wa man lam yajid ma'an fatayammam fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Idan ba ku samu ruwa ba, kaga kenan mutum ba zai iya tanad, bai da rashan, ko kuma idan yana da hita babu nefa. To kaga a nan yaya za a yi? Dole a dawo wannan ayar, ita ke ba da solution, ita ke ba da mafita. Saboda haka ta ce to in ya zamanto haka ne, lalura ce ba yadda za a yi, shikenan sai a yi kuma a yi taimama in sallah ta kama. Yawwa, to wannan shine. To illa an yi hatalima falashe alaihi. To falashe alaihi a nan shikenan, idan mutum ya samu janaba ya yi mafarki, sallah ta kama, falashe alaihi sai sallah ba taimama? Aka haka ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. Dole taimama zai yi, ita ce za ta ba shi dama ya iya yin sallah. Kamar yadda shi ma wannan mai janabar wanda bai samu abin da zai dafa ruwan ba, in ya samu janabar taimama zai yi, ita ce makoma, ita ce abin nan mafita. Yawwa, to shine.
Fasul. Fasul.
Faslun, faslun rabewa insha Allahu.
At-tayammum.
Ya ce attayammumu, taimama.
Wa yatayammamu musafir.
Wa yatayammamu musafiru fi ghairi ma'asiyatin, Almusafiru matafiyi, wa ya tayammamu yana yin taimama fi gairi ma'asiyatin, in dai ba tafiya ce ta saɓan Allah ba. Amma misalin kamar ɗan da suka yi rigima da iyayensa ya gudu, to wannan tafiya ce saɓan Allah, ba yadda za a yi taimama, ba a yadda ba. Ko kuma mace ce ta yi yaji, shikenan suka yi rigima da mijinta, ta yi yaji ta tafi gidansu, saɓan Allah ne, saɓan Allah ne. A'a, ai ba haka ake yi ba, tsayawa za a yi negotiation, a tantauna, yawwa, mai laifi ya ɗauki laifinsa, shikenan a ci gaba da zama. Yawwa, ko kuma bawa ya guje wa ubangijinsa, to shi ma ba zai taimama ba. Ko kuma wata tafiya wacce take ba ta, wato ba tafiya ce wacce ta halitta a yi ba, tafiya ce wacce take ta saɓan Allah, to ita ma baya halitta a yi taimama. Aha.
والمريض للفريضة.
Wa ya taimamu ke fassara shi. Wa ya taimamul maridu, marar lafiya yana yin taimama li faridatin ga sallah ta farilla in ta kama sai ya yi taimama, tunda dama taimama an aje ta ne domin ta mai wa alwala ta wani ɓangare, ta halitta abin da aka hana marar alwala ya aikata. To shi ne matsayin taimama, kamar wata dama ce ta wucin gadi, yawwa, wata dama ce ta ɗan lokaci. To, au nafilatan ko kuma nafila, ya iya marar lafiya ya yi taimama ya yi sallah, tunda taimama ita ce kamar farillarsa, ita ce alwalarsa, dan ba zai iya yin alwalar ba. To shikenan sai yi sallah ta nafila ko ta farilla.
ويتيمم.
Wa yatayammamu al-hadiru sahihu lil fara'idi idza khafa khuruj waqtiha. Yace wa yatayammamu al-hadiru, mazaunin gida yana da damar yayi taimama, as-sahihu wanda yake da lafiya ba mara lafiya ba, lil fara'id ga sallah ta farilla. Amma wani lokaci malam ya ce idza khafa khuruj waqtiha, idan ya ji tsoron lokacinta ya fita, to wannan lokacin ne aka ce to ya halitta yayi taimama yayi sallah. Saboda ita sallah muhimmin abin da ake so game da ita a yi ta a lokaci. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam menene yafi, sai ya ce ayi sallah a farkon lokaci. Yawwa, to saboda haka sallah a farkon lokaci tana da lada. To mutum kada ya bari lokacin sallah ya wuce. Yawwa, idan mutum ya ga lokacin sallah zai wuce bai samu ruwa ba, ko ba zai iya samun ruwa ba, to sai ya yi taimama. To amma kuma mai izina da cewa lokacin kowace sallah in an duba sai a ga ba da yin kira ake yin sallah ba. Eh, muktari ne da ya kama, amma ba da yin kira ba. To wannan ana maganar khuruju waqtiha, fitan lokacinta. Misalin sallah azhar, la'asar, lokacin su ba zai fita ba sai rana ta faɗi. Ai kaga akwai yalwa, akwai dama ta yadda za a iya yin alwalar. Yawwa, to wannan shine. To idan mutum ya ji tsoron fitan lokaci, to mai lafiya mazaunin gida ya iya yi taimama. Kuma abin da yasa ita shari'a take kawo irin wannan, komai ɗaurowa take a rayuwa. Sai ta ɗauro gashi kana garin kana da lafiyar, amma kuma alwalar ta gagara ko ruwan alwalar ya gagara. Za a samu, za a samu, za a samu, ba a samu ba. To saboda haka shari'a take ba da irin wannan damar sai a yi taimama a yi sallah. Na'am.
ولا يتيمم الحاضر الصحيح لنافلة.
Wala ya tayammamu al-hadiru sahihu linafilatin. Al-hadiru mazaunin gida, as-sahihu mutumin da yake da lafiya, wala ya tayammamu, ba a yadda ya taimama ba, linafilatin dan sallan nafila, ba a yadda ba. Wala li juma'atin, ko kuma dan juma'a.
To kaga nan da malam ya faɗa ya ce alhadiru sahihu, to kaga kenan ashe banda almaridu, yawwa, banda almusafiru, yawwa, inda duk sun fita daga ciki. Eh, mutum mara lafiya ne shi dama koma wato ko duk ruwan da ake da shi, shi ba zai iya taimama ba, zai iya alwala ba, amma zai iya tashi ya tafi masallaci, zai iya yin sallah, sai ya taimama sai ya sallarsa. Yawwa, amma mai lafiya ba zai yi taimama dan sallar nafila ba, ba zai yi taimama dan sallah ta juma'a ba, baya inganta. Wala li janazatin, ko kuma sallah ta janaza baya halitta a ce sallar janaza gashi ba ka da alwala ka yi taimama ka yi ta. Malam ya ce baya halitta. Illa idza ta'ayyanat alaihi aljanazatu, sai dai idan janazar ta ayyana wato a kansa, ma'ana an zo za a yi sallar janaza sai aka ce to wane ya ce idan ya rasu wane shi zai masa sallah. To shi kuma wanda aka ce zai sallah ɗin nan bai da alwala ko kuma ba zai iya alwala ba, to sai ya yi taimama. Yawwa, sai ya yi taimama, saboda tunda ta ayyana a kansa ya zama shine aka ce sallah, to sai ya yi taimama sai ya masa sallah. To kaji illa iza ta ayyana. Amma idan ba haka ba, baya halitta a ce za a yi sallar janaza ka ce za ka yi taimama kana da lafiyarka, wannan baya halitta. Saboda ai ita sallar janazar gaba ɗayanta sunanta fardu kifaya, farilla ce, in wani suka yi sun ɗauke wasu, ba sai kowa ya yi sallar janaza ba, ba sai kowa ya raka mamaci kabari ba, ba sai kowa ya yi masa wanka ba, ba sai kowa ya sa masa likafani ba. In wasu suka yi sun isa wa wasu. Shi yasa ake cewa farilla ce ta kifaya, in wani ya ɗauke wani. Na'am.
Fara'idu tayammum.
To malam a nan zai shiru da mu zuwa wato fara'ilu tayammumi, farillan taimama. Kaga kenan wato faslin kenan, da qadiruhu hadha faslin. Wa fara'idu tayammumi, to farillar taimama, ma'ana shi kullun kamar yadda ake cewa farilla kamar ginshiki ne a wajen gini, fila ko fila ake ja ko, to kamar fila ce a wajen gini. Ka san idan ba ta, in ma aka yi ginin sunansa mai ruguzajje. To wannan shine matsayin farilla. In ka ji an ce kaza farilla ne a kaza, to matsayinsa kamar fila ce a wajen gini. Kai ka san in babu ita, in aka yi ginin ma sunansa mai ruguzajje, don iska ɗan kaɗan ya iya ruguza ginin. Amma wannan fila ita ce ƙarfin mai ginin ko kuma ginshiki. To Ya ce to na farko farillan nan zai lissafa maka su.
Anniyatu.
Na farko anniyatu, niyya. Kai niyya cewa za ka yi taimama kamar yadda Allah ya halitta maka ka yi taimama idan za ka bauta masa.
Wasa'idu dahir.
Ita kuma niyya a zuci take, in ka ƙudurta ta ta isa, amma in ka lafazta ta ba kai illa ba. Yawwa, in ka yi ka ƙudurta ta ta ishe ka, in ka lafazta ta ba kai illa ba. Mana ka ce na yi niyyar taimama, to wannan ba kai illa ba. Ko na yi niyyar wanka, ko na yi niyyar alwala, ko na yi niyyar sallah kaza, wannan duk babu illa. Amma in ka ƙudurce kawai ka kama sallar, shikenan. Ko kuma ka ƙudurce ka kama alwala, shikenan. Ko ka ƙudurce ka kama taimama, shikenan. Na'am.
Wasa'idu dahir.
To ita niyya lafazta ta ba illa ba ne, amma ƙudurce ta shine mahallinta. Ai kaga malamai sun faɗi wani abu. Mutum ne ya zo sallah ta azahar, Sai ce na niyyar sallar la'asar, Allahu akbar, kuma azahar ce, azahar yake son yayi sallah, amma harshensa sai yayi me, yayi subuta, yayi abin nan galadi, abin da Laraba suke cewa galadi. To shikenan, ba komai, sallarsa ta yi, tunda me niyya ita ce muhimmiya, ba lafaztawa ba. Yawwa. To anniyatu, niyya shine magana ta farko. Wasa'idu tahiru, da guri wanda yake mai tsarki inda za a yi taimamar, in ma ya zama yashi, ko ya zama turɓaya, ko ya zama ƙasa, ko ya zama marmara, ko ya zama ainihin wato dutse, ko ya zama garu bulo, ko ya zama gini ne na bulo wanda ba a shafa masa siminti ba. Waɗannan duk za a iya yin taimama da su, su da wasunsu da shari'a ta halitta. Na'am.
Wa mashul wajhi.
To kaji na ɗaya kenan, na biyu kenan, a samu guri mai tsarki. Kaga kenan ashe idan guri ana fitsari ba za a yi taimama ba gurin. Kaga idan wannan abu ba ƙasa ba ce, ba nau'in ƙasa ba ne, ba za a yi taimama ba. Kamar misalin katako, ba a yi taimama da katako ba, ko kuma a tattara wani yayi a ce a yi taimama da shi, kaga ba a yi ba. Yawwa, sai abin da yake nau'i ne na ƙasa, ko kuma nau'i na ƙasa, daɗa ƙasan nan ƙasar kanwa ce ko ƙasar gishiri ce, ko kuma a'a ta cire ta zama marmara ko dutse, to duk wannan a iya yi taimama da su, amma wannan ba a yi taimama da su ba. Na'am.
Wa mashul wajhi.
Wa mashul wajhi, da shafar fuska. Wato idan mutum ya kai hannun ƙasa, to sai ya shafi fuskarsa. To wannan shafar fuska farilla ce. Wa mashul yadaini ilal ku'aini, da shafar hannuwa zuwa wuyan hannu, ba gwiwar hannu ba. A wajen alwala wanke hannu zuwa wuyan hannu sunna ne. To kaga a nan shafar hannu zuwa wuyan hannu shine mai farilla. Aha.
Wa darbatul ardi.
Wa darbatul ardi al'ula, da bugun ƙasa na farko, ma'ana taɓa ƙasa na farko. Yawwa, abin da yasa ake cewa darbu ba wai bubbugawar haka bubbubba, a'a, saboda sai ka ɗora hannunka, wani abu ne mai kama da ka kamar ka daki ƙasa, saboda in ba ka ɗora hannun ba, ba za ka ji ka taɓa ƙasar ba. To wannan shine, amma ba wai bubbub ake yi ba, a'a, ka ɗora hannun, hannun ka tabbatar da ya taɓa ƙasar. To wannan shine. To da ɗora hannu na farko, to in aka yi sai a shafi mai fuska da shi.
Wal fawru.
Wal fauru, da yin abin wato a jerance. A'a, fauru a wajen alwala ko wanka ko taimama ba tana nufin facal-facal ba ne. A yi maza maza maza, facal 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 facal, ai har na gama alwala, ko kuma facal facal facal, ai har na gama wanka. A'a, wal fauru, da yin abin a jerance, da an yi kaza sai kaza sai kaza sai kaza, kowane sai an kyautata yinsa. To wannan shine ake nufi da alfauru. Na'am.
Wa dukhulul waqti.
Wa dukhulul waqti, da kuma lokacin yin sallar da za a yi ya kai. Kana iya ka zamanto kana da alwala, in Allah ya taimake kana da lafiya, za ka iya alwala wacce kai sallar asuba da ita, ka iya azahar da ita, ba sai ka sake ba. To amma ita taimama dole sai ai lokacin sallar ya kai, kuma za ka yi sallar, to a lokacin za ka yi taimama. Ma'ana ba za ka yi taimama ka aje ta stand by ba, ma'ana ka riƙe ta shikenan, in lokaci ya yi shikenan dama ka yi taimama, baya halitta. Amma alwala da yawa za ka ga an tashi za a yi sallah, ce ya wani ana da alwala, ce ai ni ina da alwala, shikenan, saboda za ka iya yin alwala ka riƙe ta stand by, ka riƙe ta saboda in case ko da sallah za ta kai, Ko kuma za a yi wani abu wanda ake son kama zauna da alwalar, an yarda kai wannan, amma ita taimama ba a yarda da wannan ba. Yawwa.
واتصاله بالصلاة.
Wata saluhu, da kuma sada ita taimaman bis salati da sallah. Ba za a ce baka ce daga gida ka ce bara in yi taimama zan tafi masallaci, baya halitta. Ka yi taimama daga gida za ka fita ka tafi masallaci, baya halitta. A'a, so ake sai kana cikin masallaci, sai ma an tada iƙama ko an soma tada iƙama, kana sai kai taimama, kana yin ta kana tada kabbar sallah. Shine wata salu bis salati.
والصعيد.
Wasa'idu, mala ya ce to an yi maganar as-sa'idu, guri inda ake son a yi taimama, guri. To menene as-sa'idu?
هو التراب.
Ya ce wasa'idu, kuma a can da ya ce at-tahiru, gwanne ne guri mai tsarki, sai ya shafe maka at-tahiru ya kawo maka as-sa'idu, saboda ya bayyana maka me ake nufi da gurin nan. Saboda shi tahiru sifa ce ta me? Ta sa'idu, sifa ce ta gurin. Ya ce to wasa'idu, abin da ake cewa guri wanda za a iya yin taimama da shi, to gashi kamar haka.
هو التراب.
Huwa turabu, shine ƙasa ko turɓaya ko yashi ko ma wani iri dai ne, in dai ƙasa ce to a iya yin taimama da ita.
والطوب.
Wa tubu, da kuma bulo, ko bulo irin na birgi da yanzu da ake yi, ko irin na maginan da, duk a iya a yi taimama da shi.
والحجر.
Wal hajaru, da dutse ko marmara, duk a iya yin taimama da su.
والثلج.
Wasalju, da kankara, ita ma a iya yin taimama da ita.
والخبخاب.
Wal khadkhadu, da wuri wanda yake mai ratab ratab, kamar waje ne ga nan kai baka ce laka ba ce, kai baka ce ruwa ba ne, ga nan dai ratab ratab, ƙasa da ruwa sun haɗu.
ونحو ذلك.
Da dai abin da yake kama da wannan, wanda yake za ka iya cewa ƙasa ce ko yana ɗamfare da ƙasa, to wannan duka a iya yin tema da su.
ولا يجوز.
Mala ya ce amma wala ya juzu biljissi, baya halitta a yi taimama da farar ƙasa, baya halitta. Biljissil matsabuhi, wato da jissu abin dafawa. Idan ka bar jissu shi kadai zai iya zama farar ƙasa, amma in aka ce biljissil matsabuhi sai ka ce da shi to siminti. Yawwa, sai ka ce da shi siminti. Na'am.
والحصير.
Hakanan baya halitta a yi taimama da hasirin tabarma.
والخشب.
Baya halitta a yi taimama da katako.
والحشيش.
Ko kuma a tara ciyayi a yi taimama da su, baya halitta.
ونحوه.
Da kuma abin da ya kama da wannan, duka ba za a yi taimama da shi ba.
ورخص.
Warukhisa lil maridi fi ha'itil hajari wat tubi in lam yajid munawilan, in lam yajid munawilan
غيره.
Ghairahu. Ya ce warukhisa, an yi rangwame, lil maridi, ga marar lafiya, fi ha'itil hajari, a cikin garu na dutse ko garu na bulan ƙasa. Yawwa, ma'ana yana kwance ba zai iya tashi ba, to garun na dutse ne ko na bulan ƙasa ne, to an masa rangwame ya yi taimama da shi, ma'ana ya shafa, ya shafa gaɓoɓin taimamarsa.
Sunan tayammum.
Aha, wato wanda yake garu ne na ƙasa ko garu ne na dutse, in lam yajid munawilan, in bai samu wani wanda zai bashi wani wannan ba, ma'ana ba kowa kusa wanda zai ɗauko mai dutse ko kuma ya ɗauko mai ɓungu ko ɓangori na ainihin wato wannan dutse ko ƙasa, To shikenan sai ya taba dutse, sai ya shafi dutsen garun, sai ya taimama. To wannan shine. Na'am.
Faslun.
Faslon, rabewa insha Allahu.
Sunan tayammumi.
Ha?
Sunan tayammumi.
Zai bayani akan sunnoni na taimama. Ma'ana waɗannan sunnoni wato wasu ababe ne waɗanda za ka ce kamar a wato yaɓe ne a gini. An gane? Kamar yaɓe ne a gini. To idan aka ce garu, ka bar garunka na ƙasa ba yaɓe, yaya? Kai ka san in damana ta zo kana da matsala. Yawwa, idan ruwa yana dukan wannan garun naka, to dandanan zai murmure kuma dandanan zai faɗi. To amma in aka yi masa yaɓe, aka yi masa filasta, da ruwa ya zo bai kaiwa ga ginin. Yawwa, to shine ma'anar sunna.
Wasu
Ya ce sunnonin taimama.
Tajdidu sa'idi.
Tajdidu sa'idi, sabunta inda za a ɗora hannu. Ma'ana ka ɗora hannu a nan, ka shafi hannunka, ka shafi fuskarka, to ka sake wani gurin kuma ka ɗora hannunka, sai ka shafi hannunka da damatsanka. To shine an sabunta gurin, ka yi nan, ka yi nan. Kamar yadda ake son idan ka yi farilla a nan, to kaɗan matsa kaɗan sai ka yi nafila. Shi kuma wannan malamai suka ce saboda ranar tashin kyama wannan gurin da ka ɗora goshinka zai ba da shaida wajen Allah cewa ka yi sallah. To nan ya faɗa, nan ma ya faɗa, ai kaga ka tabbata mutumin kirki a wajen Allah. Yau wato wannan shine hikima a je malamai. Na'am.
Wa masahu ma bainal ku'aini wal mirfiqaini.
To wa masu, da shafar ma bainal ku'aini, abin da ke tsakanin ku'i, wal mirfaqaini, da kuma ainihin wato wuyan hannu, gwiwar hannu.
Wat tartib.
Watar tebu, da kuma jeranta ita taimamar, da an yi wannan sai a yi wannan, sai a yi wannan, sai a yi wannan. Ba kamar yadda na faɗa ba ɗazun a yi ta facal-facal.
Sai fada'ilu tayammumi.
Fasali kenan zai bayani akan mustahabban taimama. Shi ko mustahabbi wani abu ne wanda yake ƙawata ita taimamar. Kawai misalin a ce mutum ya yi gini, ya sa ya sunansa mabul, ko kuma ya yi fenti, ai kaga sai ka gan shi yana shiny, yana sheƙi. To shine mustahabbi kenan.
Wa fada'iluhu.
Mustahabbin taimama.
At-tasmiyatu.
Cewa bismillahi, don maza Allah ya ce duk abin da za a inda ba a bismillah ba, to mai kankanan albarka ne ko mai yankakkiyar albarka ne. Yawwa.
Wa taqdimul yumna.
Da gabatar da dama. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai zai yi shi ya fi son ya gabatar da dama. Manzon Allah baya son ya dinga yin wani abu da ya soma da hagu. Ba wai dan hagu ba gaba ba ce, a'a, hagu gaba ce. Saboda haka manzon Allah baya son ya ci abinci da hagu, baya son ya soma sa wando da hagu, baya son soma sa takalmi na hagu, baya son ya soma shiga ɗaki da hagu, da kafar hagu. Duk abin da zai yafi son ya soma da dama. To saboda haka nan ya kamata a ja hankalin mutane, musamman waɗanda suke karatu a Turai, musulmi da suke karatu a Turai ko waɗanda suka tasa a Turai, su san cewa cin abinci da hagu ɗabi'a ce ta kafirai ba ta musulmai ba. Ɗabi'a ce ta shaiɗan da shaiɗanci, mutum ya rinka cin abinci da hagu ba ci gaba ba ne. Da yawa za a ga wasu wai su da hagu za su rinka cin abinci, wai ga Turawa, ga waɗanda suka waye. Gidadawa dai, ga abin da shari'a ta ce, ga abin da annabi yake, ga abin da annabi ya ce da mu yi. Kai ka tashi kai kwaikwayon wani wanda ba abin da ya sani game da lahira, ka dinga zama duniya kenan. Ai ka bi annabi, kai hali na annabi, yadda in ka bar duniyan za ka samu sa'ida. Yawwa.
Duk wani abin da Bature zai koya maka a nan duniya, iyakarsa nan duniya. Don kwata-kwata Bature bai san lahira ba, ba ruwansa da ita, bai santa ba, baya neman labarinta, baya neman ya san me yake da amfani in an mutu. Iyakarsa rayuwar duniya. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, sai ce wa hum anil akhirati hum ghafilun. Yace Bature, Yahuda da Nasara sun san rayuwar duniya, amma cikashin su ba su san rayuwar lahira ba, ba su san ta ba. To wanda bai san abu ba zai bayani a kansa? Amma mu Annabi ya san rayuwar lahira, saboda haka yake mana bayanin rayuwar duniya da ta lahira. Saboda haka ake son abi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin mutum lahirarsa ta yi kyau, yawwa, duniyarsa ta yi kyau, lahirarsa ta yi kyau, yawwa. Saboda haka cin abinci da hagu ba kayan kirki ba ne. Wani mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa gaya masa yana cin abinci da hagu. Annabi ya ce, wane, ka daina cin abinci da hagu, ka dinga ci da dama. Sai ya ce, ai ni ba zan iya cin abinci da dama ba. Annabi ya ce, kada Allah ya sa ka iya. Daga ran nan bai sake ɗaga hannun ba, sai hannun ya shanye. Na'am.
وتقديم ظاهر الذراع.
To, da gabatar da wajen damatsa, wato wajen shafar,
على باطنه.
A bisa cikin, sai an soma shafan nan baya, kana sai a shafi nan.
ومقدمه على مؤخره.
Kuma gabatar da shafan nan, a soma da nan kai, kana a dawo nan. To ya abin nan.
Sai mu tashi na wajen taimama.
To duba gani.
Yayi. Mun samu awa ɗaya.
An samu awa ɗaya, to shi kenan.
Sai ku yi addu'a.
Ɗauki abin kuma.